Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
In bata ne, in meye masu bar musu kayan su, kai ka riƙe shiryanka, kuma kar ka zage su, domin sai an je lahira ne ake buɗe tanda. Ko akwai wanda ya gani yanzu? Nan je sai an je lahira ake buɗe tanda, kowa ya ga abin da ya fi samu. To kai kar ka zagi mutane ka ji kai ka riga ka ci, suna su ya ɓaci. A'a, ba buɗe ba tukuna, sai an je lahira. Saboda haka muna jawo hankalin mutane dan Allah dan Annabi, nasara sun mana sharri, sun aiko wasu mutane da daloli da yawa, sun zo sun ɓadda jahilai, sun ɓadda yara, suna zagin waliyai, suna zagin ɗariƙa. Wai an ce salatul fati tafi Qur'ani. Wa ya faɗa? Mu ne dai masu salatul fati. Kowane abu idan mutum yana da shi, ai shi ke kaiwa kuɗi gidan rediyo a masa tallan kayansa. Mun taɓa kaiwa tallan salatul fati tafi Qur'ani a tallata mana? A'a, mu ne alhamdulillah mutanen Qur'ani, mu ne mutanen salatul fati din. Shi Qur'ani fa ta wajen ɓangarensa, ta wajen Allah baya taɓuwa, sifa ne na Allah, a nan baya taɓuwa. In ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi ake samun sauƙi kaɗan ya zama mu'ujiza. In an zo wurin mu littafin imani, littafin ibada, littafin shari'a, littafin warkarwa, littafin komai da komai. To in an ɗauki ɓangaren ta inda yake wajen mu, mun san surorinsa nawa ne, mun san ayoyinsa nawa ne, mun san kalmominsa nawa ne, mun san haruffansa nawa ne. Kaga nan a ƙidaye kenan. In an ƙidaya, Annabi ya ce kowa ya karanta Qur'ani kowane harafi za a bashi lada 10, amma ba alif lam mim ne lada ba, ba alif lam mim ake ba da lada 10 ba, a'a, alif ɗin 10, lam ɗin 10, mim ɗin 10. To kaga in mun buga wannan za mu gano in ka sauke Qur'ani za ka samu lada, domin haruffan Qur'ani sun fi 300,000, ba su cika 400,000 ba. To inda mun ce sun kai 400,000 ma, kaga ka samu lada miliyan 4 kenan. Amma a wannan matsayi fa inda Qur'ani yake hannunmu, ba inda yake hannun Annabi ko hannun Allah ba. To nan za ka samu lada miliyan 4. In ka samu lada miliyan 4, kaga mun samu, mun ji abin da ka samu kenan. Amma salatin Annabi ba salatul fatihi ba, ajiye ka ɗauki dukkan salatin da ka sani wanda yake mai sauƙi, kamar Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kaga wannan salati Allah da kansa yanzu ya mini salati irin nasa guda 10, kuma salatin Allah guda ɗaya ba wanda ya san iyakan ladansa, domin ibadun da muke yi lada ake tara mana. Da an tara jibgin ladan, a ɗauko salatin Allah a kara a jibgin ladan abin da bayi suka aikata. Kai a ganinka tun da ka karanta ma inda kun yanfado ma inda Allah baƙin, duk abin da yake na halitta ne in za a lissafe ya kare, amma na Allah ba ya lissafuwa. Kaga ko a nan ladan mutane na ayyukansu gaba ɗaya bai kai salatin Allah guda ɗaya ba, ba wai salatul fati ba, kowane salati. To da Allah wanda ya raba ka da salatin Annabi bai maka asara ba. To saboda haka aikin shedanci suke wa Amerika ta hanyar Laraba makora Annabi daga Makka, su ko sun karɓi daloli sun canja nerori. Don Allah mu dawo cikin masallacin mu, mu koma kaman da. A rabu da maganan faɗa da juna. Ka yadda dukkan musulmi ya faɗi la ilaha illallah musulmi ne, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shikenan ku yi sallah tare. In baka son kai sallah da shi, kar ka zage shi, ka je kai sallah ka mai kyau din. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kun yadda abun yake hawa huɗu ne: yawmud dunya, lailatul qadri, yau ayyamur rabbi, ayyamul lahi, yawmush sha'ni. Wa zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanakin Allah.
وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa zakirhum, ka tunatar da su ya Musa, bi ayyamillah, da kwanakin Allah, kwanakin ni'ima, lokacin da Allah ya bani Isra'ila ni'ima su gode masa. Kwanakin da suka sha wahala sun yi haƙuri, suna cewa uzina min qabli an tatiyana min ba'di ma jitana qala sai rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Isbiru. Su zo su yi kuka wajen Annabi Musa, Musa mun sha wahala, mun sha wahala kamun ka zo, Ka zo din ma haka za mu ci gaba da shan wahala. Sai ku yi haƙuri, Allah zai halakar da wannan maki, zai canja ya baku wannan ƙasar. Ka tunatar da su magana da na yi akan cewa Qur'ani in an saukar da shi an ji iyakan ladan da aka samu, amma salatin annabi bai ji iyaka ba. Salati da ladan komi, duk cek ɗin da aka kawo ba sani na Qur'ani, Allah ba zai biya ba. Duk abin da ka aikata in dai ba Qur'ani ciki, Allah ba zai yarda ba. Kuma Qur'ani sai ka bi ka karɓe ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da kai imani da shi. Saboda haka shi Qur'ani abin da yasa ake ganin sa da sauƙi, karanta shi da sauƙi, haddace shi da sauƙi, fassara shi da sauƙi, saboda rahamar Allah. Duk abin da yake in an raba ka da zaka halaka, to sai Allah zai kawo shi da sauƙi. Kaga numfashi da yake in an raba mu da shi ba za a daɗe ba za mu mutu, to Allah bai sa shi ma hannun uwar mu ba, shi da kansa yake ba mu numfashin. Daga fitowar mu duna shi zai riƙa ba mu numfashin, domin watakila uwar ta je tana kwanciya wani ta bacci ba ta zo ta baka numfashin ba sai ka mutu. Amma ruwa da yake za a daɗe kamun a mutu ya rasa shi, sai uwa take bayarwa, haka nono da sauransu. To shi Qur'ani an raba musulmi da Qur'ani halaka zai yi, saboda aka kawo shi da sauƙi ba kamar sauran littattafai ba. Kamar yadda ƙasar ruwan sha yana da arha da yake in an raba mutane da shi za su halaka, amma ruwan turare tsada ne da shi, tun da yake ko an raba mu da shi ba komi. Yanzu in na rantse daga yau har rana ya tawo baɗi ba zan shafa turare ba, turare ba zai shafa ni ba, sai me? Ba komi. Amma ruwa in kashe daga yanzu nan zuwa gobe war haka ba zan taɓa ruwa ba, mutum ya ridda don ba zai sallah ba kenan. Saboda haka alqur'anin yake da irin waɗannan mu'ujizoji da martabobi. Wa zakirun bi ayyamillah inna fi zalika, a cikin wannan tunatarwa na kwanakin Allah din, ko kwanakin duniya din ne, ko kwanakin Lailatul Qadr ne, ko kwanakin ayyamur rabbin ne, ko kwanakin ayyamul lahi ne, ko yawmul shani din ne, ko kwanakin na tarihi na jin daɗi da rashin jin daɗi, lokacin haƙuri da lokacin godiya. Zalika la ayatin, akwai abubuwan mamaki cikin waɗannan dai, li kulli sabbirin, a wurin dukkan mutum mai yawan haƙuri, in wahala ta samu ya zan daga Allah take, yi haƙuri da ƙaddaran Allah. Shakurin, mai gode wa Allah in ni'ima ta zo ya gode wa Allah, Allah ne ya kawo ni'ima.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
وقال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. To Musa zai bi umarnin da aka umurce shi da shi, sai ya karɓi wannan umarni. Wai qala Musa liqaumihi, ya Rasulullah, tuna lokacin da Musa ya bi wannan umarni ya gaya mutanensa, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku masu yawan nan, idan je kun min ali fir'auna, lokacin da ya tseratar da ku daga azabar fir'auna da mutanensa, yadda suke bautar da ku dukkan aiki mai wuya bani Isra'ila ake sawa. Su ne fursunoni, su ne leburori, su ne masu tonon rami, su ne masu fasa dutse, su ne masu yin komai, su ne ake azabtarwa. Wa iz qala Musa liqaumihi izkuru ni'matallahi alaykum idan ja'akum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi, suna kallafa muku mummunan azaba a zamanin su. Wa yuzabbihuna abna'akum, suna yanke ƴaƴanku maza. Wai an ce musu a cikin bani Isra'ila za a haifi wani mutum wanda zai juyin mulki wa Fir'auna ya halakar da mulkin sai halakar da shi. To saboda haka aka sa yan gangane, matar bani Isra'ila in tana da ciki ta yi kusan aihuwa, to lalle sai a sa mutane suna kiwo, namiji aka samu ko mace, in namiji ne sai a yanke, in mace sai a batta. Saboda to sai aka samu shekara 2 ana yin wannan, sai aka yi sa'a shekara 2 da suka wuce an haifi Annabi Harun, ba a soma wannan dokar ba. To a shekara 2 da ake wannan doka sai aka haifi Annabi Musa, da uwarsa ta gan shi namiji ne sai ta ce ga farin ciki ga bakin ciki, ga ɗana mai kyau amma za a yanke shi. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi falqi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radu ilayki wa ja'ilu min mursalin. Sai Allah ya ce mata karki ji tsoro, karki bakin ciki, ba abin da zai samu danki.
Ki shayar da abinki, ba wanda zai kashe miki ɗanki. Allah ne ke gaya mata fa. Alqur'ani ke faɗa mana wannan fa. Allah ne ke gaya wa uwar Musa, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Uwar Annabi Musa darajar ta bata kai darajar Muhammadul Bakari jikan Sayyidina Abubakar ba, domin ita iyakan nata zama siddiqiya waliyar bani Isra'ila. Mu ko mu ne kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Annabi ya ce ba a taɓa fitar da mutane masu daraja a duniya irin mutane Annabi Muhammadu ba. Uwar Annabi Musa wali ya ce siddiqiya ce, uwar Annabi Isa wali ya ce siddiqiya ce, dukkan su Allah ya yi musu wahayi, amma darajojinsu ba su kai waliyan zamanin Annabi mazaje ba sallallahu alaihi wasallam. Don saboda ayin kuntum khaira ummati an ardihi, ki shayar da abinki, fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Idan kin ji tsoro kuwa ki jefa shi a kogi. Tana tsoron ɗanta kada ya mutu, amma an ce ta jefa shi a kogi. Ki sa shi cikin akwati, ki jefa shi a kogi, ba abin da ya samu, za mu dawo miki da ɗanki, ina radu ilaiki wa ja'iluhu min mursalina. Ki sa shi a akwati, ki kulle, ki sa shi a ruwa, za mu dawo miki da ɗanki kuma za mu raya shi, sai mun mai da shi manzo. Kuma aka yi haka ɗin. Wa yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanke musu ƴaƴanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna raya muku ƴaƴanku mata, suna barin su ba sa yankewa. Wa fi zalikum, a cikin wannan halakarwa na ƴaƴanku da bautar da ku da ake da daddaure ku da ake yi, akwai bala'un min rabbikum azim, akwai babban bala'i daga Ubangijinku na jarraba mai girma. Kuma alherin da ya kawo muku, wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. To su bani Isra'il an musu jarraba mai muni irin wannan, an musu kuma mai kyau irin wanda kajin nan. Ai ko Annabi Musa a cikin su da Haruna kurum ya ishe su babban ni'ima. Sannan an halakar da Fir'aun da jama'a, an gadar musu da ƙasa. Wa awrasna alqawma allazina kanu yustar'afuna masharika al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Rigar Tijjani an shiga ba a fita, ba a haɗa da saboda ɗaukar alƙawari tsakaninka da Allah, aku bil ahdi. Ba a haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar waliyai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, za a kula da sallah a yi cikin jama'in an samu, kuma za a girmama iyaye, za a girmama wajen a jami'in zikirin jama'a an samu yan uwa, kuma ba a canta ba. Za ka iya? Na baka ɗariƙar Tijjaniya, ka ce ka karɓa. Ka nemi wani ɗan Tijjaniya gaya maka lazumi da wazifa da zikirin juma'a da sharadin jauhara. Wa istazana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Annabi Musa yana gaya mutanensa umarnin da Allah ya bashi ya faɗa musu. Wa ista'azzan rabbukum, suna lokacin da Ubangijinku ya ku bani Isra'ila, lokacin da Ubangijinku ya ba da sanarwa, ya ce muku la in shakartum la azidannakum, na ba ku alheri, in kun ci gaba da gode mini to zan ƙara muku wannan alherin. Wala in kafartumu, in ko kuka butulce mini to ku tabbata zan azabtar da ku, inna azabi la shadid, azaba ta tana da yawa. Saboda haka ne ba mutanen bani Isra'ila kadai ba, kowane musulmi ya kamata ya ta gode wa Allah in Allah ya bashi ni'ima. Babban ni'ima samun musulunci shine babban ni'ima, kowa ya gode wa Allah, Allah ya ba mu ni'ima babba tunda ya ba musulunci. Ashkuru qaidun ni'ima, godiya ita ce da baibayin ni'ima, in kana gode wa Allah ni'ima ba za ta gushe ba. Wala in kafartum, in ka butulce wa Allah to Allah zai maka azaba. Kuma kowane lokaci in za ka dubi mutane cikin harkar addini, ka dubi waɗanda suka fi ka, saboda kai ƙoƙarin neman riskarsu. Kada ka dubi na ƙasa da kai wanda ka fi su ƙoƙari. Kai kana ƙoƙarin jam'in sallah, wani lokaci ta kubce maka, wani lokaci ka samu jam'i. Kar ka dubi wanda yake sallah shi kaɗai, shi kuma sallah shi kaɗai kar ya dubi wanda yake yin ta yana ramawa, wataran baya samun dama. Shi kuma yin ta wataran baya yi, wataran kar ya dubi wani musulmi kuma ya ce kai ya sallah, mutane ba su gane ba, sallah ba ita ce sallah ba, ka sa abin kirki cikin zuciyarka shine musulunci. Kar ya dubi wancan. Kai ka dubi na sama da kai wanda yake kullun yana jam'i, kullun yana ƙoƙarin karatun Qur'ani da zikirin Allah da salatin Annabi da la ilaha illallah da aikata ayyukan alheri. Ka dubi na sama da kai cikin harkar addini. Amma in harkar duniya ne, kar ka dubi wanda gidansa ya fi gidanka, wanda motarsa ta fi motarka, wanda dukiyarsa ta fi taka. A'a, in kana duban waɗancan ba za ka gode wa Allah ba. Ka dubi waɗanda ka fi sai ka gode wa Allah.
In kai kana da abincinka na yau da na gobe har na rana ita yau kana da shi, to ka dubi wanda ya nemi na yau bai samu ba, ka gode wa Allah. Ashe kana da dukiya da yawa. Wata wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, talauci ya dame ni. Yace kana da ɗakin kwana? Yace ina da shi ya Rasulullahi. Yace ashe kai ba matalauci ba ne. Yace kana da mace? Yace alaka baitun ta'awi ilai, kana da ɗakin kwana? Ce eh. Ashe kai ba matalauci ba ne. Alaka zawjatun ta'awi ilaiha, kana da mace wanda kake kwana wajenta in dare yayi? Sai ina da ita. Ashe kai ma mai dukiya ne. Kana da yaro mai ɗaukar ruwa da itace? Yace ina da shi. Ya ashe kai basarake ne. To kowa ya wuce nan ne? Ba wanda ya wuce. In kana da gida 100 dai ɗaki ɗaya za a kwana, shi ɗaki ma kan gado ɗaya, gado ma gefe ɗaya. In kana da mata huɗu dai mace ɗaya kai za ta kwana wajen ka yau dai, ba dukan su hudun ba. To da mai kafi mutane in kan shi arziki yana nan kaman gishirin miya ne. Da mai buhu 10 na gishirin miya da mai kwano ɗaya duk daidai suke. Mai buhu 10 zai sa buhu guda ne a cikin tukunya? Saboda haka a gode wa Allah, kar a rena wa ikon Allah. Abinda Allah ya baka nan ka dangana ka gode masa, kar ka sa ido ka dubi masu handama, kai ma sai ka zama kaman gidan wane, gidanka sai ya kama da gidan wane. Kar ka yi haka, lahira zaka tafi. Wannan gidan da ka rena ma in ka mutu ƙasa za a tona a saka. Wannan gidan da ka rena ma in ka mutu ƙasa da shi za a saka, ba sama da shi ba. Saboda haka cikin harkar duniya mutum ya dubi wanda ya fi saboda ya gode wa Allah. Cikin harkar addini kuma ya dubi wanda ya fi shi saboda ya samu daman yi sama sama. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, in kuka gode mini zan ƙara muku alheri, wa la in kafartum, in kun kafirce mini, inna azabi la shadid, kusan ina da azaba mai tsanani zan muku in kun kafirce mini.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
فقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Annabi Musa ya ce, ce muku da nake ce ku bauta wa Allah, ku gode wa Allah, kar ku kafirce wa Allah, kar ku butulce wa Allah ɗin nan, ba wai don Allah ba shi da masu bauta masa ba ne. A'a, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, sama dukkan mala'iku suna bauta masa, kuma komai yana bauta masa. Idan kun bauta masa ma kun amfani kanku, in ba ku bauta masa ba ku ka cuci kanku. Allah ya wadata ga barin dukkan halitta da ibadunta duk gaba ɗaya, ba sa masa amfani komai, duk halitta gaba ɗaya. Kamar yadda hadisul qudsi wanda Abu Zarrin ya rawaita ya ce, walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin ma zada fi mulki shay'an, ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كان على قلب أفجر رجل واحد ما نقص في ملكي شيئا. Yace da dukkan mutane da mutane da aljannu dukkan su gabaki ɗaya zuciyarsu ta zama kamar zuciyar Abubakar don ibada da aikata aikin alheri, ba za su ƙara mini komai cikin mulki na ba. Da dukkan mutane da aljanu da farko da ƙarshe kowa da kowa ya zama zuciyarsa mummuna kamar ta Abu Jahali, ba za su rage komai cikin mulki na ba. Kuma da walau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum sa'alani wa a'taitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa min mulki shay'an illa ma yanqusu al-mikhyatu idza dakhala fil yam aw kama qala ma zamanahu. Kuma da mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu da mutane duk gabaki da za su taru su roƙe ni buƙata, kowa in biya masa bukatarsa, ba abin da zai ragu cikin abin da nake da shi, sai dai kamar in ka sa zare cikin teku ka ɗago shi ɗan ruwan da zai ɗauka. Saboda haka a gode wa Allah, a nemi komai na Allah, Allah ya wadata ga barin talikai. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an, da za ku kafirce ku bani Isra'ila da dukkan ma mutanen duniya gabaki ɗaya, fa inna Allah, kusan Allah laghaniyun, wallahi ya wadata ga barin ku, hamidun, kuma shi abun godewa ne, sama da ƙasa suna gode masa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Annabi Musa ci gaba da wa'azi yana ce ya ku bani Isra'ila, shin labarin abin da ya samu mutan da na kafircewa annabawa bai same ku ba ne? Alam yatikum naba'ul ladzina min qablikum, labarin mutan da kamun ku zo bai same ku ba ne? Qaumi nuhin wa adin wa samuda, mutanen annabi Nuhu kafiransa, da mutanen annabi Hudu, da mutanen Annabi Salihu su ne samuda, wallazina min ba'dihim, da wanda suka zo bayan waɗannan, la ya'lamuhum illa Allah, masu yawa waɗanda Allah kaɗai ya san iyakan al'umma da suka wuce tsakanin annabi Adam da annabi Nuhu, da tsakanin annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, da tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Musa, da tsakanin Annabi Musa da annabi Isa, sai Allah ne kaɗai ya sani. Nan ne malamai suka ce kazaban nasabuna. A nan kenan masu rubuta tarihi wani dan wane wani dan wane har su dangana ga Adamu. Wani ya ce, Ibn Abbas ya ce wannan aya ta nuna cewa abun ba haka ba ne. Yadda su Wahabu ibn Munabbih suke ba da labarin masu tarihi, shi tarihi in ba nassi na Qur'ani ka samu ba ko hadisi sahihi na annabi ba, to kai dai ka riƙe yafi baka riƙe ba, amma kar kai tsammani shine ainihin gaskiya madogara in dai ba Qur'ani ka samu ko hadisin manzon Allah sahihi ba. Shi Wahabu dai a cikin tarihinsa yana cewa tsakanin saukan annabi Adam da tufa na shekara 2240, bayan tufa na annabi Nuhu ya shekara 350, bayan mutuwan annabi Nuhu alaihi salam zuwan annabi Ibrahimu tsakanin shekara 2240, tsakanin annabi Ibrahimu da Annabi Musa shekara 900, tsakanin Annabi Musa da annabi Dawud shekara 500, tsakanin annabi Dawud da annabi Isa shekara 1100, tsakanin annabi Isa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in aihuwa ne shekara 570, idan aika ne shekara 610, in ko hijira ne shekara 622 cikin watan Jun. To daga nan sai ka haɗa ka kawo yau. Wannan shi tarihi wallazina min ba'dim, amma la ya'lamuhum illa Allah. Banda Allah ba wanda ya san iyakan abubuwan da suka faru a wannan duniya, domin annabi din ma Allah ya ce masa wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayk. Akwai manzanni wanda mun maka tarihin su, mun maka labarin su, akwai annabawan da muka gaya maka labarin, ba mu gaya maka labarin su ba. La ya'lamu illa Allah. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzannin sun zo wa al'ummatansu da hujjoji bayyanannu masu yin bayani. Faraddu aydihim fi afwahihim, sai suka mai da hannayensu zuwa ga bakunansu. Wannan muhtamil yana ɗauka ko sun yi masa kai dakata, suka sa hannunsu a bakin masu magana, kai ina shiru, ko suka baka wannan ƙarya suka riƙe baki. To wai sun mai da hannayen zuwa ga bakunansu, bakunan masu maganan ne ko bakunan wanda aka gayawa ne, duk da yana yiwuwa. Suka ce imana shiru, to sun mai da hanna, kafirai sun mai da hannayensu zuwa ga bakunan annaba kenan, sun mai da hannayen zuwa ga bakunansu, kafirai sun mai da hannayen zuwa ga bakunansu kenan, sun wai sun ga abun mamaki. Faraddu idan fi abayim wa qalu, sai suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi, mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi. Nan annaba duk gabaki ɗaya kenan an faɗi abin da suka faɗa, an faɗi abin da aka faɗa musu gaba ɗaya. Wa inna lafi shakkin min na ilaihi murib, mun kafircewa abin da kuka zo da shi. Kai wannan abu da kuka zo da shi kan mu muna shakka, shakka mai matukan shiga cikin shakka akan abin da kuka zo da shi, ba mu yarda da shi ba, in ji kafirai yadda suka faɗa annabawansu.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فاتونا بسلطان مبين. Dukkan su annabawan sun faɗa wa al'ummarsu cewa an ubudullah wattaqu wa adi'uni, ku bauta wa Allah, ku ji tsoronsa, duk abin da na faɗa ku yarda da shi. Kowane annabi ya faɗi haka, amma duk amsar kafirai suna ce suna shakka, suna shakka, suna shakka. Allah ya ce a'a, afillahi shak, Allah ma ko yanzu an mai da shi abin shakka. Akwai kafirai da suke cewa ba su yarda da za a tashin kiyama ba, akwai masu cewa ba mala'iku, akwai masu cewa ba annabawa, kuma yanzu Allah ma ana shakkar akwai shi ko babu shi. A'udhu billahi. Jama'a mai da hankali, karatun da ake yin nan fa da mu ake yi. Kafiran duniya sun mai da addini kamar babbar bishiya, kamar yadda muka faɗi kwanan baya. Babbar bishiyar musulunci an ba da kwangilan sare sunta a bar itacen kawai a tsaye, masu cewa ba ruwansu da kowa sai Allah, su zagi sahabbai, su zagi matan manzon Allah, su zagi waliyai, su zagi manya, su zagi ɗariƙu. To an sassare rassun musulunci kenan, an yi shaftare da shi, an tara waje ɗaya. Su aikin su kenan, sun gama nasu an biya su. To sai a kirawo waɗanda za a yi kwangilan sare wannan itacen a kau da shi waje ɗaya, a faskare a tara shi waje ɗaya. Su kuwa su ne masu cewa mutane ba su gane addini ba, ai ba sallah ce addini ba, a'a, ai Qur'anin ma ba a gane shi ba. Ba Alqur'ani yana cewa abud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqinu ba, ka bauta ubangijinka har lokacin da ka ji ba shakka a zuciyarka. To ai ba na shakka musulunci. In ka ji mutum yana ce kaza halal kaza haramun, yana sallah yana, ai bai san addini ba. Ai daga ka ɗebe shakka a cikin addini ka san gaskiya ne, to duk abin da kai ba laifi. To wannan masu wannan su ko sun sare itacen da ya saura ɗin, sun kai shi waje ɗaya, sun faskare, sun tara, an biya su. Sai a kira mutanen China da Rasha masu cewa komi nature ne, nature ne ko menene, ɗabi'a take yin komai, masu cewa ba su da Allah. To su ko su ne masu tone gindin bishiyar su lebur da ƙasa su kai su kau da gindin waje ɗaya. Idan mutum ukun nan sun gama aikin su, ina musulunci? Kafin da suka za a gaba kenan. Idan ka ji mutum yana zagin waliyai, yana zagin ɗariƙu, yana kafirta musulmi, ka ce masa akwai sauran bakinsa guda biyu suna zuwa. Ya karɓi wannan kwangila, akwai bakinsa guda biyu masu cewa sallah babu ma suna zuwa, masu cewa Allah babu ma suna zuwa, tunda ya karɓi wannan da sauransa guda biyu. Saboda haka mai da hankali, in kun ji mutane suna zagin waliyai, suna zagin ɗariƙu, suna zagin sahabbai, suna zagin matan manzon Allah, to kwangilar da aka ba su kenan. Dama an ce wai ba za a da ɗan gari ake cin gari. Saboda haka kafirai suke amfani da ƴaƴan musulmi. Wai da aka yi gatari, itace ta kuka, halaka ta zo tun da aka yi gatari. Sai gatari ya ce itace ya daina kuka, in dai ba a samu ɗan uwansa ba an haɗa shi da shi, to ba zai iya saransa ba. Gatari ba kota yana sare itace? Kota mece ce? Itace ne. To saboda haka suke amfani da ƴaƴan musulmi masu son kuɗi, masu son duniya, su sare musu da su musulunci, kamun waɗancan guda biyu su zo a hankali su ma. Saboda haka wannan duk amfanin Amerika da Ingila ne suke yin wannan. Su ne kawai suka hayi Laraba makora annabi daga Makka, su kuma suka hayi waɗansu mutane masu son dala, masu son shahara a duniya. Akwai wani malami wanda na sani, babban mutum ne. Sai mutane suka same shi a cikin hotel a Ingila, suka ce mun daɗe muna bin ka, muna so mu yi aiki da kai, ba mu taɓa yi maka magana sai yau, amma daga yau mun ɗauke ka ma'aikacin mu. In ka je gari duk kada ka sauka ƙaramin hotel, ka sauka five star babban hotel, kuma za mu baka abin da zaka nuna, ba za ka biya komi ba. In kana son wani abu a hotel ɗin za a baka, ka nuna wannan kawai a ɗauki lamba. Kuma in za ka shiga jirgin sama, ka abin nan zaka first class zaka ɗauka kai da mutanenka duka, ga abin da zaka nuna. Kuma in ka je hotel ɗin ba single room zaka sauka ba, Za ka sauka ne a babban ɗakin nan suit. Duk abin da me kake so ka zama a garinku, in kana son gwamna ne ko kana son shugaban ƙasa ne ko miloniya kawai, duk mai sauƙi ne mu a wurinmu. Sai da suka gama sai ce to ni kun gaya mini abin da za ku yi mini, ba ku gaya mini ni ko abin da zan muku ba. Suka ce bin umarni kawai, bin umarni kawai, abin da muka ce kai duk kai shi kenan, kuma abin da muka ce kai nan ko kashe ubanka ne. Sai ce a shi aikin namu ba zai yiwu ba, ubana ɗansa baya iya kashe shi. To haka nan suna yawo suna neman mai son duniya, domin akwai ɗan adam zai sa a gaba, ya sa wani abu a gaba, ce wallahi wannan abin da nake nema in aka ce ga wani abu zan yi shi amma ba shi da kyau, komi munin abin in dai zan samu abin nan zan yi abin, ba a tuba ne. To akwai irin waɗannan. To in sun samu wannan sun samu abokin aiki. Sai suke society hawa hawa ne, hawa hawa ne, kowa gurgudun inda ya iya nan za a sa shi. Allah ya kiyaye mu sharrin su. Qala rusuma fillahi shak fadir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musammin. Allah mana gafara.
Amin.
Allah ji kanmu.
Amin.
Allah ji iyayenmu, da iyayen iyayenmu da malamanmu, da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ji musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya daga dukkan sharri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu da bukatun su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.